One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin.
Kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu mai albarka mai suna Kasuwar Crypto, wacce channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku, wacce ni Khadija Muhammad Umar nake gabatarwa tare da
Ankabut Satoshi.
To, a yau za mu yi magana akan TapSwap. Malam Ankabut, menene TapSwap?
TapSwap daga sunan da idan aka ce tap, ka taɓa abu, taɓawa. Swap kuma sauya abu, ka canja abu zuwa wani abu. So daga sunan dai TapSwap, ka taɓa sai ya canja. But amma bana tunanin wannan shine dalilin da yasa aka yi naming ɗin project ɗin TapSwap. TapSwap project ne wanda aka ƙirƙiro shi a cikin Telegram kamar yadda aka ƙirƙiro irin su Notcoin, Hamster da sauransu. So TapSwap shi ma project ne mai zaman kanshi wanda aka ƙirƙiro shi a cikin Telegram, wanda ta yadda ake mining ɗin shi shine za ka ringa tapping ɗin screen ɗinka ne na wayanka duk lokacin da ka shiga project ɗin. So a taƙaice dai wannan shine TapSwap. Project ne da aka ƙirƙiro shi a cikin Telegram wanda ta yadda za ka tara coin ɗin a matsayinka na community mene developer, wato mutanen da suke tallafawa community ta girma, ta yadda kai zaka tara naka TapSwap ɗin shine zaka ringa tapping ɗin screen ɗinka kana tarawa. Iya abin da ka tara daga abin da ka tara ne za su baka a matsayin airdrop, wato naka kasan kenan a matsayinka na wanda ya kawo ci gaban wannan project ɗin. A taƙaice wannan shine TapSwap.
To, Malam Ankabut, kamar yadda muka sani a baya, a satuttukan da suka wuce Notcoin ya fashe.
Eh, tabbas.
To, shi wannan TapSwap ɗin yaushe ne zai fashe? Sannan shin za ta fashe ɗin ne ko a'a wasa da hankalin jama'a ake?
Eh, wannan ba shi ba ne tambaya na farko da ake yi wa duk wani ɗan crypto. Duk wanda ya san shi ɗan crypto ne, a koda yaushe wanda baya crypto burinsa ya ji yaushe ne crypto za ta fashe. So, ni wannan ina alaƙanta sa ne da rashin haƙuri na su masu mining kenan ba, su miners. Shi harka na mining yana buƙatar haƙuri ne, dole ka kasance mai haƙuri. Kuɗi ne wanda za a baka amma dole sai ka yi haƙuri kuma sai ka jira abin da aka baka shine naka. So TapSwap dai ana cewa za ta fashe, za ta fashe. Eh, lallai TapSwap a yadda take project ɗin muna kyautata zaton project ne wanda za ta biyo sahun Notcoin, saboda jama'a da yawa sun samu arziki sosai a ta dalilin Notcoin. So TapSwap ma muna kyautata zaton shi ma zai kawo irin wannan ci gaban da Notcoin ta samu. Kasancewan yanzu haka ma community da suke TapSwap, wato wayanda suke TapSwap, mutanen da suke Notcoin sun yi motivating ɗin mutane da yawa akan su shiga wannan harka na mining ɗin. Sai ya kasance jama'an da TapSwap suka samu, Notcoin ma ba su samu wannan jama'an ba. So da wannan muke hasashen cewa TapSwap yanzu ya zama project mai ƙarfi, saboda dama ana gwada ƙarfin project ne da yawan community, wato mutanen da suke hada-hada suke cikin wannan project ɗin. So ko da investor ne, mutanen da za su sa kuɗi a cikin project suna duba girman community ne, saboda ko exchanger da za su yi listing ɗin coins ɗin nan suna duba girman community ne, sai su yi amfani da wannan daman. So a yanzu dai TapSwap babban project ne, kuma kamar yadda suka faɗa zuwa ƙarshen watan nan wani abu zai canja. Ba su ce TapSwap za ta fashe kai tsaye ba, ya kamata jama'a kuma su fahimci wannan. Ya kamata duk wani wanda yake mining ya fahimci wannan. TapSwap ba su yi magana kai tsaye cewa komai zai tsaya ba. Sun dai ce wani abu zai canja nan da zuwa ƙarshen wata. To muna dai sauraron su, ƙarshen watan bai wuci kwana 3 zuwa 4 ba ko? So muna sauraron su. TapSwap za ta fashe amma ba su tabbatar mana da ga ranar da za ta fashe ba. Sun dai ce zuwa ƙarshen wata wani abu zai canja. So canjawan zai iya kasancewa fashewan ne, zai iya kasancewa kuma za su sauya wasu tsare-tsare ne a cikin project ɗin kuma a ci gaba da mining, amma ba mu tabbatar ba. So a taƙaice dai TapSwap za ta fashe amma ba mu da tabbataccen ranar da TapSwap za ta fashe. Hakan ina faɗa ba wai dan na discouraging ɗin wayanda suke mining ba ne, a'a, hakan yana nufin na ƙara muku ƙarfin gwiwa ne ku ci gaba da tara coin ɗin da yawa, saboda me? Wanda ya tara da yawa fa shine zai samu da yawa, wanda kuma bai tara da yawa ba shine ba zai samu da yawa ba. So a taƙaice dai TapSwap za ta fashe amma ba a tabbatar mana da ranar da za ta fashe ba, amma sun ce wani abu zai canja. Abubuwan da muka gani muke tunanin cewa TapSwap za ta iya fashewa shine a Bybit, akwai wani exchange ana kiranta Bybit, kasuwar crypto ce, sun yi tweet, sun ɗaura tweet akan cewa TapSwap coming soon, wato TapSwap na nan tafe. So hakan ya ba mu ƙarfin gwiwa cewa eh, Insha Allahu dai nan dai kusa TapSwap ɗin za ta fashe insha Allahu. So kowa ya haƙuri, TapSwap za ta fashe, amma ba a tabbatar da ranar da za ta fashe ba. So a ci gaba da mining.
To, kamar yadda ka faɗa, a wani farashi ne kuke ganin shi TapSwap ɗin za ta iya fitowa?
Eh to, hasashen da muke yi duk lokacin da project ya fito shine muna duba total supply ɗin na coin ɗin. Bayan mun duba total supply kuma muna duba maybe circulating supply na wannan coin ɗin da kuma yanayin yadda aka tara coin. So total supply yana determining ɗin price, saboda me? Da mu aka ce abu yayi yawa a kasuwa, dole farashinsa ba zai kasance mai daraja ba. Daga lokacin da aka ce abu yayi kaɗan a kasuwa, farashinsa yakan zuwa mai daraja. So a taƙaice TapSwap muna masa hasashe ne irin na Notcoin. Ba mu sa wani dogon buri a kansa ba, saboda duk wanda zai kalli TapSwap ya ce TapSwap za ta fito a $1, tabbas lissafinsa bai basa daidai ba. Saboda akwai project ɗin da zaka musu kallon za su iya zuwa wannan $1n, akwai project ɗin kuma ba za ka musu kallon za su iya zuwa wannan $1n nan ba. Duk tsadan da TapSwap za ta yi, mu dai muna kyautata zaton cewa TapSwap ba zai wuce farashi kamar yadda Notcoin ta fito ba. Notcoin ta fito da farashi kusan kala uku ma ko biyu zan ce ne. Kamar a Binance ta fito a 0.01 USDT, a wasu exchanger kuma ta fito a 0.05, wasu 0.06, kafin nan har farashin ya zo ya daidaita. To a taƙaice dai farashin da muke tunanin TapSwap zai iya fitowa a kai shine 0.01 ko 0.05, kamar dai yadda farashin Notcoin ya fito, saboda kusan project ne wanda da hand in hand, yadda ake tara su duk ɗaya ne, yadda jama'a suke hada-hada kansu duk ɗaya ne. So farashin da dai mu muke hasashe a kai kenan, bayan mun tabbatar ba ne, ko mu muna hasashe ne a matsayin mu na wayanda suka daɗe a cikin wannan harka. So farashin da mu muke hasashe a kai shine 0.01 ko 0.05. Kuma wannan farashi ne mai kyau, saboda in dai ka tara da yawa za ka iya samun kuɗi dai daga mai 10 million voucher da ya yi sama, za ka iya samun kuɗin da bai ƙasa da maybe 70,000, 100,000, 150,000 ba har ya yi sama. So farashi ne mai kyau a matsayinka na wanda baka kawai contribution ɗinka shine ka ringa tapping ka zama community member, aka biya ka wannan kuɗin.
To Malam Ankabut, ina gama kamar ka amsa tambayar tawa na gaba.
Okay.
Tambayar shine, shin kana ganin TapSwap zai iya fin Notcoin daraja? Sai na ga kamar ka riga da ma ka yi fashin baƙi akan wannan.
Tabbas. Gaskiya ne, muna dai saboda girman community TapSwap muke wannan tunanin ko TapSwap farashinsa zai iya fin Notcoin, amma kuma duk ba wannan bane, muna duba total supply ɗin coin ne yadda zai shigo kasuwa. So muna kyautata zaton cewa farashin da Notcoin zai fito ba mamaki shi ma TapSwap a wannan farashin zai iya fitowa, kuma zai iya fitowa ƙasa da haka, ba abin mamaki bane, kuma zai iya fitowa sama da haka, amma dai mu farashin da muke hasashe kenan. Na gode.
To jama'a, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. Ku biyo mu a shiri na gaba domin kawo muku sababbin upcoming project ɗin da muke tunanin za a samu alkhairi a ciki. Wacce ni Khadija Muhammad Umar na gabatar tare da
Ankabut Sat.
Is Star C the Magic Beat?